Assalamu alaikum jama'a, sunana Binyamin Umar Jibiya, ni ne host ɗinku na BNB Voices. A bayan dogon lokaci, ko kuma in ce bayan dogon hutu da muka ɗauka na shirin namu na BNB Voices, wanda tafiya hutun da muka yi ci gaba ne muka samu na programs da muka ƙara ƙirƙirowa na ci gaban al'umma da kuma ci gaban ilimi na matasa masu tasowa, na yara masu tasowa. Yau ga mun dawo muku da shirinmu na BNB Voices. A yau ina tare da babban baƙo na, Malam Abba Ɗayyabu Kurfi. Malam Abba Ɗayyabu Kurfi haifaffen ɗan garin Katsina ne wanda ya karatun shi na primary da secondary a garin Katsina. Daga bisani ya wuce jami'a Umaru Musa Yar'adua University wadda ke nan Katsina, inda ya karanta geography. Malam Abba Ɗayyabu Kurfi haifaffen ɗan masarautar Kurfi ne, wato Maraɗin Katsina, wanda yau mun zo da shi ne a nan don mu tattauna akan masarautunmu na gargajiya da alaƙarsu da social media, wato kafafen sadarwa. Kuma mun shirya muku point wanda za mu tattauna da shi. Ku bi mu, ku kasance da mu don ku ji yadda hirar tamu da shi za ta kasance insha Allah. Malam Abba, muna maka barka da zuwa wannan shirin namu na BNB Voices.
This is BNB Voices.
To, kamar yadda muka gabatar, yau za mu tattauna kan masarautunmu na gargajiya da kuma alaƙarsu da kafafen sadarwa, wato social media. To, Malam Abba, ya kake ganin masarautunmu sun kasance shigowar kafafen sadarwa, wato social media, cikin alaƙa?
To alhamdulillah. Kamar yadda ka ce, shigowar kafafen sada zumunta cikin masarauta abu ne mai kyau ko mai inganci. Saboda abu ne da aka daɗe ana da gurbin shi, ana neman shi ya zo, bai zo ba a lokacin, sai yanzu da lokacin da Allah ya sa zai zo yanzu. Ma'ana abin da nake nufi yanzu shine, a da abubuwa da yawa ana so a saki labarai ko kuma bayanai sahihai, amma babu hanyar da za a isar da saƙo cikin lokaci ƙalilan. Yanzu kuma da social media ta shigo cikin harkar masarauta, sai ta zo da wasu abubuwa kamar zan ce kamar gigga-gigga guda uku zuwa huɗu. Akwai kamar inganta sadarwa ta masarauta.
Masarauta.
Masarauta tana iya inganta sadarwarta ta hanyar social media. Ma'ana kamar in za ta isar da saƙo ko wa'azi ko wani tunatarwa da sauri cikin lokaci ƙalilan, ko a ma mutane albishir ko wani abu, to cikin lokaci ƙalilan abun yana iya zuwa cikin lokaci ƙalilan da kowa zai sami information akan lokacin da yake so. Abu na biyu kuma akwai, ya zan ce, kamar inganta al'adu ta masarauta. Saboda a zamanin da sai dai ka riƙa jin labari ana cewa akwai kaza, akwai kaza, ba mai ganin shi, ba ma wanda ya taɓa ganin makamancin shi. But amma yanzu ta zuwan social media akan ɗauki wasu hotuna ko abubuwan tarihi ana gwada ma duniya cewa wannan shine al'adar wuri kaza, ko ta hanyar al'adunsu na raye-raye, ko hanyar kayan sawarsu, ko bukukuwan sallah, ko wani abubuwa makamancin haka dai, ko wani bidiyo mai alamar motsi, ma'ana a ce motion picture a turance. So duk mutane za su iya fahimta cewa so ashe waccan masarautar tana da abu kaza da kaza da kaza, da sai dai mu ji shi, akasin yanzu mun fara ganin shi, to ya bambanta da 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 yanzu. Sai abu na uku kuma akwai, ya zan ce muku, kamar saurin yaɗa jita-jita a social media. To yanzu masarauta, kowace masarauta kusan arewa tana da abin da ake ce ma handle, ma'ana pejin ta, ko kuma in ce shahinta na yanar gizo da za ka duba in kana buƙatar wani sahihin labari ko kuma bayani, da ka je can za ka gan shi, da ka je can za ka gan shi. Akasin cewa ko da wani abu ya fito daga bakin masarautar nan ko cece kuce na mutanen gari a ce an yi kaza, an yi kaza, da sai a ce dai bari a tambayi wane, bari a je a tambayi liman ko a tambayi waziri ko a je gidan wancan a tambaye shi ko haka ne abin, shi ma sai ya ce baya da tabbas saboda sarki bai ce ba ko masarauta bata ce ba. To amma yanzu da ka buɗe shafin su, idan abu ne aka hidi aka ce akan ƙarya, to yanzu nan za su hito su ƙaryata su ce su ba da yawun wannan masarauta aka yi kaza ba, ko da yawun masarautar nan aka yi kaza da sauransu. Sai kuma akwai ƙalubale da wannan abin yake da shi duk da haka.
Yawwa, shi wato dole shigowar ita kafafen sadarwar ya kuma kawo ma masarautunmu ƙalubale.
Eh, ƙwarai kuwa.
To su wane irin ƙalubale ne masarautunmu suke fuskanta zuwan kafafen sadarwa?
To, abu na ɗaya da muke fuskanta a masarauta ke fuskanta a wannan abu da kake tambaya shine akwai saurin yanke hukunci. Abin da zai fito yanzu kaɗan, ko wata takarda ko wani bayani ko makamancin haka zai fito yanzu nan, 'yan social media za su yanke masarauta hukunci, su ce ai an ce kaza. A'a, ba a ce ba, an dai sa takarda ko an bada bayani an ce za a yi kaza ko kaza zai faru. To, 'yan social media su ke yanke hukuncin, sai su ƙara abin gaba. So dole da masarauta sai ta samu wannan ƙalubalen da dama. Shi yasa amfanin wannan fejijikan na masarauta da suka buɗe kenan, saboda ƙalubalantar mutane in suna da kokwanton cewa shin wai abin nan ya faru da sanin masarauta ko ba da sanin ta ba, ko da yawunta ko ba da yawunta ba.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. To, akwai al'adunmu da yawa na Hausawa wanda suka lalace da yawa da yawa. Za ka ga yanzu abin in kana ganin shi, ga yadda Bahaushe ke bukukuwa, ga yadda Bahaushe ke al'amuran shi na yau da kullum, ga yadda Bahaushe ma ke zamantakewa shi ta aure, za ka ga al'adun Bahaushe an ɗauke su an aje gefe. To, wannan lalacewar da ta samu al'adunmu, ya kake ganin, wani hanyoyi ne kake ganin za a bi don farfaɗo da al'adar Malam Bahaushe ta dawo da ta alkunya da aka san Bahaushe da ita da sauransu?
To abin da zan ce a wannan tambaya, tambaya ce kamar mai ce a sarƙaƙiya take. So tambaya tana da tsawo da yawa. Zamani ne ya zo da haka, da wannan amma tambaya da kai cewa ya za a yi a dawo da al'adar Malam Bahaushe a da. To kuma yanzu abin zai yi wahala a ce a dawo da shi 100% sai dai a kamanta. Dalilin me? Saboda gaba ɗaya ita al'adar mu yanzu Malam Bahaushe mun ɗauke ta gefe mun aje. Mun mata katanga mun aje ta, mun ɗauki ta wasu mun yafa. Saboda ita social media take ƙara tunzura mu, muna ganin wasu abubuwa da ake ƙasashen ƙetare da ƙasashen waje, cewa muna so mu ɗauke su mu dinga yi, wayan cewa ba al'adar mu ba ne. Saboda abubuwa irin su bukukuwa da sutura da kayan sawa da mu'amalan magana da abinci, sai muga cewa mu mun yi ƙarhin tamu, yanzu bari mu auro ta wani. Ko Bahaushe dama ce kayan aro ba baya rufe tufafi ake cewa, baya rufe jiki.
Baya rufe jiki.
So gaskiya wannan abun yana da wahala a ce za a dawo da da irin yanzu. Da wahala, saboda mutane da yawa sun raja'a sun koma akan waccan al'ada ta wadda ba tasu ba. So sai dai kawai a kwatanta wasu abubuwa ya ƙwarin dawo da su, amma which means kamar an riga an baro biɗa baya ake cewa, an ji Bahaushe ko? An baro lissafin baya, saboda yanzu ana cewa zamani ne da kayi abu sai a kira ka, kai wannan ɗan ƙauye ne, bai kamata ya kaza ba. Mun je biki an ba mu kuskus, an ba mu alkubus ko burabusko, a kai mun wuce wannan, a ba mu shinkafa fried rice ko wasu abubuwa. So duk irin waɗannan suna daga ciki, ko launin tufafin da muke sawa, sai mutum ya sa kayan shi na Malam Bahaushe, sai aka kai wannan ai bai waye ba, ya zai je biki da wannan kayan? Ai kamata ya tsoke da jeans da riga ko t-shirt ko facing cap, shine ya cinye ya waye. To kuma which means ai ba hakan al'ada take ba. So irin wannan abin da kai tambaya shi, tambayar ka tana da sarƙaƙiya da yawa, saboda abubuwa ne mun baro su da dama a cikin wannan tahiya ta yanzu gaskiya.
To kuma baka ganin cewa wannan kafafen sadarwa da muka alakanta su da masarauta, za mu iya alakanta su da lalacewar al'adunmu? Saboda ni ina ganin kamar cewa zuwan wannan social media ɗin ya ɗan sa al'adar Malam Bahaushe ta ɗan lalace, saboda wasu abubuwan in ba a yanar gizo ba, ka ga yadda Turawa suke yin bukukuwan su, za ka ga kusan ba ka iya bambance bukukuwan mu yanzu da bukukuwan Turawa. In ka gane abin da nake ƙoƙarin in faɗi.
Na fahimta.
Na'am.
Na fahimta. To ai ita zuwan social media gaskiya, asali dai ita social media ba an yi ta ba ne wai dan mu riƙa kwakwa al'adun wasu muna yi ba. A'a, an yi ta ne hanya ce ta isar da saƙo ko rubutu ko wani information cikin lokaci ƙalilan da zai je inda ake so. So amma sai mutanenmu sai suka canza mata manufa da nau'i, suka ɗauke ta a matsayin za su riƙa aro su al'adu ne, suna kallo, suna yin copyright, su ma suna yi irin al'adun nan wanda ba irin nasu ba. Ba abin da nake ni yanzu shine kamar a ce ka je ka kalli wani abu, kuma kana so dole in an zo maka bikinka ko wani shagalinka ko taronka sai ka irin shi, wanda ba al'adar ka bace kuma ba cikin culture ka bace.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ina jin lokacin zan yi quoting kamar Maitama Sule da yake cewa culture is just a is just a zan ce culture is morality way of life, culture is the morality way of life, culture is nothing. Saboda mu muna tunanin da cewa culture is just an dancing and singing kawai shikenan abin da muka ɗauki culture. Wanda culture ba haka take ba. Al'adan Malam Bahaushe, duk wanda baya da culture to baya da al'ada.
Gaskiya ne.
To abin da dai zan iya ɗan hiɗi kenan game da wannan, saboda na ce ma tambayar tsawo gare ta gaskiya, ko har yanzu in na ce zan ta warware ta to lokaci ba zai isa ba gaskiya.
To mu koma kan ita gaba ɗaya dai, ni ina so mu focusing kan yadda social media nan ta ratso, kamar ku da kuke cikin masarauta yanzu. Akwai abubuwan da masarauta gaba ɗaya ita ma za ka ga akwai al'adun da za a ce su Turawan da suka kawo social media nan su suka zo kuma suka lalata wa masarauta. Masarauta yanzu ba ta da martaba da take da ita a lokacin da, kamar yadda take da ita a lokacin da.
Yanzu za ka ga yadda ake lalata masarautu, gwamnati za ta iya taɓa kowace masarauta ba kamar da ba. To shi wannan irin tana daga cikin irin martabar da nake magana su ya kake ganin masarauta za ta iya maido wannan martabar tata?
To alhamdulillah, wannan tambaya ta yi min daɗi gaskiya. Saboda na so ina daɗe ina son yi wannan magana a gurare da dama, to amma lokacin ta bai ba sai yanzu. Abin da yasa na ce maka haka shine ita wannan martaba ta masarauta, zuwan mulki na siyasa shi ya daddagula abubuwa da dama. Saboda ya ba mutane dama, wanda ya kai da wanda bai kai ba zai iya ɗaukar hannu ko ƙafa ko ido ya nuna shugaban shi. Wanda a zamanin da sarakunan da lokacin siyasa bata zo ba, har shakku kake a ce wannan mai unguwa ne, za ka ga yadda ake tsugunna ana gaishe shi, ana ba shi mutunci da wani respect, balle a ce hakimi ko mai gunduma ko a ce sarki. So amma da zuwan Turawa suka zo, da aka zo da siyasa, ba Turawa ce ba, aka zo da siyasa, sai zama na cewa hakimi da wani mai gari, mai unguwa ba su da wani mutunci da kima da daraja. Kawai kowa zai gansu kawai ga su na, eh mun gansu su ne su, eh to menene, ai ba wani mun gaishe su ba, saboda zamani ya zo na cewa baka ganin mutuncin wani babban ka, saboda mai kan yi hidi magana ka ganta a social media, in zai tara ku ya gaya muku cewa yau a tashi da azumi ko gobe sallah, already ka riga ka ganta. Wani na can ɗakin shi zaune cikin AC ko cikin ƙarƙashin bedi ya kirkira labari, ya rubuta, ya soki wani. So kowa ya daina ganin kowa da mutunci. To shi yasa duk abin ya zo ya jagule gaba ɗaya cewa talaka ma baya ganin mutuncin shugaban shi, sai dai ɗan kaɗan, ba na ce duka ba, saboda ba tare aka zama ɗaya ba duka. Dole dole dama akwai masu gani, akwai wanda ba su gani, but amma na haɗa haka ne saboda marasa gani sun yi yawa, shi yasa al'adun suka zama very low a cikin daraja idan mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To muna ta ƙara jan lokaci cikin hidimar tamu, ban san ko kana da wani point da kake da shi ba kuma wanda za ka so ka ƙara taɓowa akan masarauta da kuma shigowar siyasa a cikin harkar masarauta, wani ko ɗan ƙaramin jan hankali da kake da shi ko kuma wani ƙarin bayani da kake da shi.
To, alhamdulillah, kamar yadda kace haka, ai ba mu rasa abin tsegumi ko kuma in ce abin magana a nan wurin, saboda mu dai sarauta ta haife mu, ita muke yi kuma ita muka sani. Ai yanzu mulki ya riga ya canza, ba irin na yanzu ba ne. Dole ko kana hakimi ko mai gunduma ko mai lardi ko mai yanki, dole sai ka bi tsari na gwamnati, kuma wanda zai fara tun daga mataki na ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa tarayya, state government, local government da federal government. Dole sai ka bi mataki irin wannan. So bin wannan matakin shi zai sa ka zauna lafiya. Dole wani abun ko an yi shi a matsayinka na hakimi ko na mai gunduma ko mai yanki, dole idan ba ra'ayin gwamnati ba kuma ko kuma yadda za a fi barin gwamnati cewa kada a abin da ba daidai ba, to dole akasin da cewa hakimi yana da iko ya ce an yi kaza nan ba a yi daidai ba, can a je a gyara, can a samu makama a gyara. So amma yanzu hakan ba zai yiwu ba gaskiya, saboda komai ya riga ya canza. Dole sai an bi abin da gwamnati take so, saboda ai yanzu wannan mulki muke na gwamnati kuma na siyasa. So gaskiya ina gani dan tsokaci abin da kenan zan iya faɗi kenan kan wannan magana, saboda ba ni so ta ƙara tsawo da yawa, kada a ce mu muka ce.
Eh, ku kuka ce, gaskiya ne.
Kuma ba haka, to da gwamnati ce, dole sai an bi gwamnati, duk sarauta ka sai ka bi gwamnati.
Gaskiya ne. Abu na ƙarshe da nake so in taɓo shine hukuncin da masarauta ke yi da yanzu, kamar abin ba kamar da ba ne. Sai in ga kamar yanzu yadda ake kai ƙara da yadda kotun masarauta take yanzu kamar babu ita. Ko me ya kawo wannan tangarɗe?
To ai ba zan ce ma tangarɗa ba tangarɗa ba ce, kamar ci gaba ne aka samu. Saboda a zamanin da in aka ce shari'a, ina jin most likely lokacin da shari'a wuri da ake yin ta kawai fada sarki ake yin shari'a. To amma yanzu lokacin da zamani ya zo, ilimin boko ya zo, jama'a suka waye, akwai kotuttuka, akwai peace court wanda za a iya settlement ɗin setting ɗin dan wani case ɗan ƙarami inda za a yi reconciliating, wanda ya faɗa da wannan, wannan ya ci gonar wannan, duk ba sai an je wurin sarki ba. Shi yasa shari'o'in suka ragu gaban sarki da yawa, in dai ba shari'a ta kai murɗaɗɗa sosai ba ko akwai wani babba cikinta da ba a iya taɓawa da sai sarki kaɗai zai iya kiran shi ne kawai ake zuwa wurin sarki. Amma zamanin da ne kowa da kowa, da talaka da mai kuɗi da mai arziki da ɗan kasuwa, kowa aka samu matsala ko wani ɗan faɗa sai an tsuguna gaban sarki, sarki ko mai gari ko hakimi ko dagaci shi zai warware wannan abu. Amma yanzu kuma akwai kotuttuka da dama, akwai kotun da ake cewa kotun da ake ƙirƙira a ya sunanta ta yanar gizo, akwai kotun da ake cewa kotun tafi da gidanka, a bakin hanya ma sai ka je wurin alƙali a bakin hanya sai yanke muku hukunci a sasanta ku. A wurare suna nan dai da dama dai, kamar yadda na ga an ce ana so a ƙirƙire su ma da dama saboda a rage cunkoso na kotuttuka.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shine gaskiya.
Shikenan, Malam Abba, sai ka yi bankwana da masu kallon mu saboda lokacin mu ya ja. Insha Allah nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau wanda muka yi danganta alaƙar.
kafafen sadarwa da masarautunmu na gargajiya.
To masha Allah, ni ma na gode da wannan gayyata da aka yi masa, sai wata rana kuma in Allah ya sa muna da rabo ko muna da rayuwa. Na ji daɗin wannan goron gayyata da aka kira ni aka bani a matsayina na wanda ya danganci sarauta, wanda yake cikin sarauta. Kuma na gode ma wa'annan editoci da wannan gidan, ya zan ce gidan rediyo ko zan ce ko talabijin na recording. Na gode musu editors ɗin nan da suka yi min wannan abu. Na gode, Allah ya saka musu da alkhairi. Eh, dan kaɗan abin da zan ce kawai kenan dai, saboda ai na yi farin ciki sosai, saboda ni ban taɓa yin live program ba sai yanzu. To alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai da gaske. To alhamdulillahi, duka duka a nan ne muka zo ƙarshen shirin namu da Malam Abba Kofi, inda kun ji duk wani tambaya da muka tambaye shi da duk wani tsokaci da yake da shi akan yadda kafafen sadarwa suka shigo al'adunmu, suka taɓa mana al'adu, kuma suka kawo mana ci gaba a cikin al'adun namu, da yadda wasu abubuwan suke tafiya a cikin masarauta. Kuma ba nan za mu tsaya ba, insha Allahu in muka ƙara samun wasu tambayoyi da muke da su akan masarauta, za mu ƙara gayyato Malam Abba inda za mu ƙara mashi wannan tambayoyin. Mun gode ƙwarai da gaske. Kar a manta muna nan a Khalil Rahman Plaza, shop number B18, insha Allahu rabbi. Mun gode ƙwarai.